Aƙalla ba ƙasar ba, kaso 1 zuwa 5 na dukkanin mutanen duniya suna fama da abin da ake kira da clinical phobia of horses. Wasu tsoron hawa dokin suke, wasu kuma ganinsa ne ma kwata-kwata ba sa sanyi, ko kuma in ya taho sai dai kaga sun gudu, musamman mata. Daidai wannan lokaci Ahmad ya tsinci kansa ɗaure a bayan doki, dokin yana ta gudu yana sukuwa. To amma Ahmad yana jin hannayensa da ƙafafunsa da a ɗaure suke a bayan dokin. Ya ƙoƙarin kwancewa, to amma ji gabaki ɗaya ba ma ƙarfi a jikinsa. Ana cikin haka sai ya ji ya shaƙi wani abu a bayan wannan doki da ya sa kansa ya fara juyawa. Bai san ma me ya faru ba, ji ya kawai ya ƙara yin ƙasa, hankalinsa ya ƙara gushewa, dokin kuma ya ci gaba da sukuwa, bai ma san inda zai kai shi ba. Lokaci ya ci gaba da tafiya, Ahmad ya ƙara farkawa, amma lokacin da ya farka duk da haka babu abin da ya canza, hannayensa a ɗaure suke. A wannan lokaci babu abin da Ahmad yake tunani sai mahaifiyarsa da ya baro a gida ba lafiya, ya fito neman mata magani. Saboda haka sai fara tunani ko waɗancan mutane da su ne suka janyo rashin lafiyar mahaifiyar tasa, su ne yanzu ma suke da sa hannu wajen kama shi su ɗaure shi akan wannan doki su kuma ci gaba da tafiya da shi. To amma tunda abu ne na kokwanto, Ahmad ba zai yanke shawara ba, ci gaba da ƙoƙarin kwance kansa yi yayin da dokin ya ci gaba da sukuwa, domin da ya samu ya tsere ya kuma ga su wane ne da wannan mummunan aiki. Dukkanin wannan yana cikin littafin Magajin Wilberforce, inda ainihin labarin yake.